Da suka cika tun ba a je ko ina ba, Allah ya tona wa gwamnatin Najeriya asiri, ko kuma ce gwamnatin Tinubu, a lokacin da suka cika midiya da ƙarya da cewa haɗin sojojin Najeriya tare da haɗin gwiwar sojojin ƙasar Amerika sun kai wani mummunan farmaki a tafkin Chadi. Ku ji makaryata. A tafkin Chadi har sun samu sanadiyar kashe wani jagoran 'yan ta'addan Boko Haram. To wallahi ƙarya ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh. Masu bibiyar mu da kallon a wannan shafi, barkanmu da warhaka, da fatan mun kasance cikin ƙoshin lafiya, muna yi muku fatan alkhairi. To, da ɗumi-ɗuminta da zafi-zafinta, idan kuka bi mu cikin wannan bidiyo za ku ga yadda Ali Suwaga ya ɗauki zafi wajen bankaɗowa da tona asiri kan maganan da aka yi ta yaɗawa na cewa gwamnatin Najeriya tare da haɗin gwiwar Amerika sun yi nasara watan wajen murƙushe wasu 'yan ta'addan ISWAP, wanda kuma suke kira ko ISIS, inda har sun yi babban nasarar hallaka ɗaya daga cikin jigo ko jigajigan wannan ƙungiya ta ta'addanci. Inda Ali Suwaga a nashi binciken yake ganin cewa ba haka ba ne, inda idan kuka yi cikin bidiyon za ku ji ainihin hujjojinsa da bankaɗe-bankaɗen da ya yi akan wannan magana. To sannan ba za mu bar ku haka ba, za mu koma wajen Dr. Bawa shi ma domin mu ji ra'ayinsa, mu ji shi kuma irin nashi binciken da ya yi akan wannan al'amari na gane da wato gaskiyan wannan al'amari, shin ya faru ko bai faru ba, shin ya abun ya faru, ya aka fafata. Duka in kun bi mu cikin wannan bidiyo za ku ga yadda za mu haɗa muku. In ya so sai ku duba tsakanin shi Ali Suwaga da shi Dr. Bawa da kuma sharhi da zai biyo baya, wanne ne abin da kuka gamsuwa da shi kuma wanne ne gaskiya, sai ku sa mana duka a comment section. Da haka ba tare da ɓata lokaci ba, ku danna mana like akan wannan bidiyo kuma na sharing. Mun gode, mu je zuwa.
A lokacin da suka cika midiya da ƙarya da cewa haɗin sojojin Najeriya tare da haɗin gwiwar sojojin ƙasar Amerika sun kai wani mummunan farmaki a tafkin Chadi. Ku ji makaryata. A tafkin Chadi har sun samu sanadiyar kashe wani jagoran 'yan ta'addan Boko Haram. To wallahi ƙarya ne. Ƙarya ne kawai dai sun ga ƙasar Chad ta ɗauko aiki gadan-gadan, shine kar a ce wai su ba abin da suke, shi yasa suka fito da wannan game ɗin. To tsohon ministan harkokin tsaro ya fito ya tona Tinubu asiri, inda ya ce wannan ɗan ta'addan da ake cewa sojojin Najeriya sun kashe su tare da haɗin gwiwar sojojin Najeriya, haɗin gwiwar sojojin Amerika, wanda Tinubu ya zo ya tabbatar da mutuwarsa daga baya, kuma Trump, shugaban ƙasar Amerika, wato shugaban ƙasar azzaluman duniya kenan, ya zo ya tabbatar da mutuwarsa, ya ce shekara 2 da suka wuce, tun 2024 aka kashe shi. Tun 2024, inda ya ce babu wani hari ko kuma wani harin sojoji da suka kai suka samu nasarar kashe wani ɗan ta'adda a yanzu, in dai wanda aka kira sunansa shine aka ce an kashe shi, to tun 2024, ayya 2024 aka kashe wannan soja. Inda ya fito ya tabbatar da cewa ƙarya ne, babu wani bayani ko kuma wani maradai ko kuma wani da za a zo a ce wai an kai hare-hare, ƙarya ne, ba ai wannan ba. Wannan ba Ali Suwaga ne ya faɗa ba, barantana ku ce dama akwai wani kiyayya ko akwai, a'a, mu gaskiya ce sai mun faɗa. In dai aka yi ta sai mun faɗa. Babu yanda za a yi 'yan ta'adda, wato 'yan ta'adda su yaƙi 'yan ta'adda. Babu yanda za a yi munafukar gwamnati wadda ke kashe talakawanta ta yaƙi kuma waɗanda aka zo aka ajiye su da wasu muradai. Su waye suka ajiye 'yan Boko Haram nan ne? Su waye suka ajiye 'yan bindigan nan ne? Sojojin American da suka zo, su waye suke gadi? 'Yan ta'addan nan suke gadi, ba wai talakan Najeriya suke gadi ba. 'Yan ta'addan nan su, a 'yan Boko Haram nan su ake ba makamai, su ake ɓoye su, su ake duka wa'annan ƙasar American da sojojin Najeriya duk su suke wa aiki. Babu yanda za a yi dan ta'adda ya yaƙi dan ta'adda. Babu yanda za a yi sojan Najeriya ya kai hare-hare, babu. Tun yaushe sojojin American ɗin suka fito suka shigo? Sama da wajen watan su 6 ko 7 da shigowa, a ce sai yanzu ne sai kai hari. Harin ma ba ma ta ƙasa yadda muke ganin sojojin Chadi suna kutsawa ta ƙasa, suna tafiya a cikin ruwa, suna tafiya a cikin jirgin ruwa, suna shiga kamar tururuwa, kamar hauka. Ba fa irin wannan muka gani ba wanda ga bidiyoyi ne suna yawo, ba fa Ali Suwaga ne ya faɗa ba. Ba bidiyo ne suna yawo, a harin ma wata sama ta sama ma wata kila ma wani ƙauye suka je suka jefa bom suka ce sun kashe 'yan ta'adda. Allah ya isa mu sojojin Najeriya, Allah ya isa mu gwamnatin Najeriya, Allah ya isa mu gwamnati 'yan daudin sojojin Najeriya. Dan na rantse da girman Allah, kana matsayinka na talaka, kana matsayinka na talaka, kar ka yi tunanin cewa wannan gwamnatin Najeriya ko kuma wannan 'yan daudin sojojin za su kare maka lafiyarka. Na rantse da girman Allah, yanda in ka ga ɗan bindiga a gari ko kuma ka ji labarinsa kake fita da gudu ka nemi mafaka, to idan ka ga sojojin Najeriya ma ka yi wannan. Dan wallahi.
Kana ganin masu kare ka ne, to masu kashe ka ne, walau su, walau jirgin su, walau wani abubuwan da za ko kuma walau ku gansu a yankin su. Har yanzu yan ta'adda suna nan a mazaunin su, har yanzu yan Boko Haram suna nan a mazaunin su. In dai wata ƙasa ce ta yaƙa, wannan mun yadda, amma dai ba dai wannan munafukar gwamnatin da wanda ta ɗauko kwangilan kashe arewa, ta ɗauko kwangilan kashe yan arewa ba. To yanzu dai wannan ministan, tsohon minista ne ya fito ya faɗa, ya tabbatar da cewa ƙarya ne wannan jami'in da aka cika duniya da cewa, wanda har Trump ya fito yi bayani, Tinubu ya fito yi bayani, ƙarya ne, tun 2024 aka kashe shi. In ma mutuwan ne, ku je ku ɗauko ta hanya. Saboda haka mu gwamnatin Najeriya ba wai an halicce ta ne ba ne don ta kare ran talaka, ko kuma ta kare maka lafiyarka, ko kuma ta sa maka jin daɗi, ko ta baka karatu, ko ta baka aikin yi. A'a, ita burinta a yanzu ba wai ta baka karatu ba, ko ta baka aikin yi, ko kuma ta gyara maka saka. A'a, ita an aiko ta ne don ta kashe ka. Wannan shi ne zahirin gaskiya. Sojojin Najeriya an turo su ne don su kashe ka, su kawo ƙarshen ka. Jiragen yaƙin sojojin Najeriya an turo su ne don su kashe talakawa, ba dan ɗan ta'adda ba. Su kansu gwamnatin suna yi wa muradan Turawa ne aiki. Su kuma Turawa ba wanda ba sa so su gani irin ɗan arewa, arewa ba irin ɗan Najeriya, ɗan Najeriya ma arewa, arewa ma kuma yankin mu, yankin arewa gabaki ɗaya. Saboda haka ka shirya, arzikin su ne, tattalin arzikin su ne. Kuma na farko rage mu suke so su yi domin su samu abin da suke so, kuma Allah ba zai basu ba, bi iznillah, ba su suke da rayuwa.
To wannan kenan, kamar yadda kuka ji daga Ali Suwaga, irin nashi binciken da nashi rahoton dangane da irin samame da watan sojojin Najeriya, kuma ce sojawan Najeriya suka yi, inda suka yi nasarar wato sheƙe wannan babban ɗan ta'adda da kuma wasu daga cikin jama'arsa. To kun ji abin da Ali Suwaga ya faɗa kan wannan lamari, inda kuma ya faɗi wasu maganganu baya ga wannan masu zafi akan gwamnatin Najeriya da sojojin Najeriya. To don haka yanzu sai ku gyara zama kuma mu ji ta ɓangaren wato shi ma ɗaya daga cikin masu kawo rahotanni ingantattu, wanda shi ma yana ƙoƙari a ta ɓangaren nashi wajen kawo ingantattun rahotanni. Shi ma mu ga irin nashi binciken kuma da maganganun da zai faɗa akan wannan al'amari, sai mu haɗa duka mu gani wanne ne ya fi zamowa gaskiya. Da haka ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo, ku danna mana liking. Muna muku fatan alkhairi, mu je zuwa.
Gwamnatin Najeriya. Assalamu alaikum. Wato gwamnatin Najeriya da gwamnatin Amurka sun fitar da sanarwar kashe wani wato jigo a ƙungiyar ISWAP, wanda ake kyautata zaton yana wato shine kusan lamba biyu, wato second in command na ISWAP na duniya gaba ɗaya, wato Abubakar Bilal Al-Minuki. Wato an fitar da wannan sanarwar ne wato inda aka yi wani operation na haɗaka, a inda wato bisa rahoton da ake samu, wato ƙasar Amurka ta bada intelligence da su drone da sauransu, inda su kuma sojojin Najeriya suka yi wani daren wato dare, wato operation na dare, wato tun daga daren jiya zuwa safiyan yau kenan, wato daren Juma'a zuwa safiyan yau, a inda aka dira a wannan yanki na Lake Chad, wato tafkin Chadi, a inda wato aka farma su wato daban waɗannan 'yan ta'adda, inda shi wannan wato Al-Minuki yake, Abubakar Bilal Al-Minuki, wato inda aka kashe shi tare da wasu makarabansa, wato lieutenant ɗinsa. Shi Abubakar Bilal Al-Minuki shine second in command according to report da aka samu, kuma shi ɗan Najeriya ne, ɗan Borno State ne, haifaffen Mainok ne. Shi daga nan aka samu suna shi, ainihin sunansa Abubakar Bilal. To shi ɗan Mainok ne, Mainok local government ne a Borno State. Shi ne aka samu shi Abubakar Bilal Al-Minuki, wato daga kalma Mainok, Mainok wato jihar, wato local government ɗinsa kenan. Wato wannan ya addabi ba iya Najeriya ko West Africa ko abin, ya addabi duniya, a inda wato har ya zo ya zama shi ne second in command. Wato ta yadda aka yi ya zama second in command, saboda akwai an dan so a samu gaddama wajen bada wato ainihin profile ɗinsa. Wato shi ne muka bincike mu ga menene ainihin position ɗinsa a ISIS ko kuma ISWAP. Wato a ce har ɗan Najeriya ya yi rising ya zama second in command globally na wannan ƙungiya na ta'addanci na ISIS, wato abin a duba ne, wanda ke ɗan Borno ne, ɗan Mainok ne. Wato abin da ya faru shine, A lokacin da suna ɗaya daga cikin, yana ɗaya daga cikin wanda suka asasa tafiyar Boko Haram har ta zo ta dare gida biyu a lokacin Shekau yana shugabanci tare da su Abu Musab al-Zarqawi, a inda wato Shekau ya dare ya fice. Da suna tare a nan inda aka samu ISWAP kenan, amma aka zo aka samu gaddama, aka samu matsala tsakaninsu, a inda shi kuma Shekau ya koma darewa, ya koma ya ci gaba da ƙungiyarsa na Boko Haram. To bayan ya fice shine wato Abu Musab al-Zarqawi ya taking over, a inda shi wannan Abubakar wato Bilal al-Minuki ko al-Minuki shi ne ya zama mataimakin Albarnawi. Kar kuma ta Albarnawi da ga Muhammad Yusuf ne wanda ya fito da tafiyar Boko Haram, wanda Abubakar Shekau ya zama mataimakinsa. Bayan ya mutu ne Abubakar Shekau taking over Boko Haram. Boko Haram ta dare gida biyu a lokacin da ISIS suka shigo, aka ta koma ISWAP, ta kuma darewa, ta dawo, ya dawo Boko Haram ɗinsa JAS kenan, a inda wancan ɓangare ya abin nan. To shi wannan Abubakar Bilal al-Minuki wanda aka kashe jiya a hatsabibi ne, ya addabi ba iya Najeriya ba, ba iya West Africa ba, ba iya Africa ba, duniya gaba ɗaya, saboda ya zauna a Syria, ya zauna a Libya, ya zauna a Iraki, ya handling position daban-daban, ta inda aka kenan ya rising ya zo wannan profile din a yanzu haka. To a kamar da nake bayani, a lokacin da aka ta dare din, Abubakar Albarnawi ya taking over, shi kuma wato shi Abubakar Bilal al-Minuki wanda aka kashe jiya, shi kuma ya zama mataimaki. To daga nan bayan mutuwan wato Abubakar Albarnawi a 2021, Abubakar Albarnawi ya mutu a 2021, daidai lokacin da shi ma Abubakar Shekau ya mutu ɓangaren Boko Haram, shi ma wajen 2021-22, duk a wani lokaci suka mutu gaba ɗaya. Shi Abubakar Albarnawi bayan ya rasu, wato kafin Abubakar Albarnawi ya rasu ba, wato akwai wanda ya riƙe wato ISWAP, kusan shine farko ne fara riƙe ISWAP lokacin da ta dare. Akwai Mamman Nur. Mamman Nur shi ya riƙe ISWAP, amma shi kashe shi suka yi saboda ya fara compromising, yana cewa a sako 'yan matan Chibok, a sako kaza, a sassauta, sai gaba zai iya, suka kashe shi. Bayan sun kashe shi ne su da kansu suka kashe Mamman Nur. Bayan sun kashe Mamman Nur ne shine sai Abubakar Barnawi ya taking over. Abubakar wanda ya taking over, sai aka sa Abubakar Bilal Aminu wanda aka kashe jiya, shi kuma zama mataimakinsa. To bayan Albarnawi ya rasu, bayan ya rasu shi ma wato Abubakar shi kuma daidai lokacin an ga irin ta'adi da yake yi a Najeriya, sai suka ɗauke shi suka tafi da shi Libya. Daga Libya ya tafi su Syria da sauransu. Daga nan ya tashi ya zama wani abu. To a lokacin da suka fara jin wuta a Syria da Iraki da sauransu, sai Abubakar Bilal wanda aka kashe jiya sai ya dawo, ya kuma dawowa Najeriya a sirrice, secretly ya dawo, a inda ya je kafa sansanoninsa a nan wato tekun Chadi. Shi yake monitoring. Ashe ana da intelligence report din cewa ya dawo. Za ku ji shi shugaban ƙasar America ya yi wannan announcement din, sannan su kuma hukumar Najeriya su ma sun faɗi wannan, suka bada yadda aka yi taso from local level har zama international level, wanda kashe shi ya zama yake trending a yau ɗin nan. To yadda aka yi kenan, a locally ya faro haihuwa, an haife shi a 1982 a Mainok a nan Borno State, inda lokacin su Muhammad Yusuf wanda suka asasa Boko Haram suka fara zama almajiransa, wanda aka taso da su aka kawo Boko Haram. Daga nan ta zo ta dare, da ta dare su suka bi ɓangaren ISWAP, su kuma Abubakar Shekau suka bi ɓangaren Boko Haram. To daga nan ne taso ya zama mataimaki. Daga mataimaki aka ɗauke shi aka yi kololuwa da shi har ya zo ya zama shine second in command, wanda a wannan yanzu haka ita ISWAP ba ta da takamaiman shugaba a ƙasar Najeriya. Suna amfani da abin da ake cewa da Shura Council, suna nan suna restructuring su ga wa za su ɗauka ya zama shugabansu. Shi wani Abubakar Bilal din, shi a kololuwa yake, a headquarter yake, amma saboda wutar da suke samu a Siriya da Iraki da sauransu, shine secretly a sirce ya dawo wajen tekun Chadi ya ɓoye. To amma ana sane da shi, shi da aka taɓa aka wannan operation din jiya a inda aka kashe shi. To wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne da aka samu saboda eliminating din shi wannan wato dan ta'adda din, wato ya daɗe yana ta'addanci, kuma wato hatsabibi ne sosai. Don ana equating ba a taba wato shugaba hatsabibi a wannan ISWAP ɗin ba irinsa wanda ya fito daga wajen yanki na Najeriya da sauransu. Dan a attack ɗinsa yana attacking ɗin abubuwa daban-daban, ba iya Afirka ba, hatta a duniya ana tura shi wurare ya je operation da sauransu. To wannan abu da ya faru kenan.
Wanda ke har yanzu dai akwai ISWAP da akwai Boko Haram, har yanzu a dare suke, wanda ke kun riga kun sani yanzu shi tun da Shekau ya rasu, wato leadership din Boko Haram ba kamar da ba. Wato za ku ga cewa yanzu da mostly ana amfani da Shura Council, wato a kungiyanci ake tafiya da ƙungiyoyin guda biyu, da ita Boko Haram din da ita ISWAP din. To wannan abu da ya faru kenan, wato shi wannan Abubakar wato Bilal Almoinaki, ko kuma ka ce Almoinak ko kuma Almoinaki, saboda dan Mainok ne, kamar yadda shi ma Albarnawi saboda dan Borno ne da sauransu. Abubakar Albarnawi da ne ga Muhammad Yusuf. Kar ku manta shi Abubakar Albarnawi shine Habib, shine wanda ya haifi Abdurrahman, wanda ya zama shugaban ISWAP, shi kuma a nan tafkin Chadi, wanda wato a Chadi suka kama, wanda sun addabi wurare yanzu. Yanzu kun san abubuwan da suke faruwa a Chadi, kun san abubuwan da suke faruwa a Mali da Niger da sauran wurare da ɓangare na Najeriya, wanda ke lokaci yayi da wannan ƙasashe za su zo a manta da zancen wani AES, a manta da zancen wani ECOWAS, a manta da zancen wani wayewa, a zo a haɗe wannan ƙasashe. In ba haka ba, wannan rabe-raben kawunan shugabannin ƙasa na wannan yanki shi isa waɗannan wato suke samu suke abubuwa. Wannan abu da ya faru.
Mun yi sallama da ku, bari mu ɗan leƙa ɓangaren jaridu mu ga me ake tattaunawa a kai. Idan muka koma ɓangaren jaridu na Nijar, wato muka shiga Zinder Best. Wannan jarida mai suna Zinder Best ta rawaito mana cewa Firayim Ministan Nijar Ali Muhammad Lamine Zeine ya karɓi baƙuncin wakilin rukunin ƙasashen Afirka na 11 a Bankin Duniya. Ministan Holland a ofishinsa da ke babban birnin Yamai a ranar Alhamis 21 ga watan Mayu shekara ta 2026. Tattaunawar ta mayar da hankali ne kan duba da kuma ƙarfafa dangantakar haɗin gwiwa tsakanin Bankin Duniya da Jamhuriyar Nijar da nufin inganta haɗin kai a fannoni na ci gaba da bunƙasa tattalin arziki. Idan muka koma ila cikin wannan jarida, za mu ga inda Firaministan Nijar Ali Muhammad Lamine Zeine ya karɓi watan jakadan Jamhuriyar Musulunci ta Iran a Nijar, Dr. Ali Tiztag a ofishinsa da ke Yamai a ranar Alhamis 21 ga watan Mayu shekara ta 2026. Ganawar ta mayar da hankali ne kan nazarin yadda dangantakar haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen biyu ke gudana tare da duba hanyoyin ƙara ƙarfafa ta a fannoni daban-daban. Har ila yau a cikin wannan jarida za mu ga Firaministan Nijar Ali Muhammad Lamine Zeine ya jagoranci bikin buɗe gadar Sagaguru ga zirga-zirga a birnin Yamai a ranar Alhamis 21 ga watan Mayu shekara ta 2026. An gina gadar ne a ƙarƙashin shirin inganta hanyoyin Yamai, wato birnin Yamai, tare da tallafin Bankin BOT domin rage cunkoso da kuma hana katsewar hanya a lokacin damina. A jawabin da ya gabatar, Firaministan ya ba da wato ya yaba da hangen nesan shugaban ƙasar Janar Abdurrahman Tchiani da kuma gudunmuwar da masu aikin suka bayar wajen kammala aikin. Shi ma ministan ayyuka da ababen more rayuwa ya bayyana cewa aikin zai taimaka wajen ƙarfafa hanyoyin sufuri da bunƙasa tattalin arziki a yankin. A har ila a cikin wannan jarida za mu ga cewa magajin garin Damagaram Mansur Waton El Amani ya bayyana cewa Nijar na cikin ƙalubale mai sarƙaƙiya da ake dangantawa da yadda ake sarrafa albarkatun ƙasa a ƙasar. Ya ce duk da cewa Nijar ƙasa ce mai ɗumbin albarkatu kamar uranium, zinariya da mai, amma a wasu lokuta ana ganin waɗannan albarkatu ba su kawo ci gaba da ake tsammani ba kamar yadda ya kamata. A cewarsa, a baya rayuwar al'umma ta fi dogara ne da noma da kiwo, wanda ya kasance ginshiƙi mai ƙarfi na tattalin arziki da zaman lafiya. Amma bayan bunƙasar harkar ma'adinai, an samu sauye-sauye a tsakanin tattalin arziki da zamantakewa. Mansur El ko Alhaji Amani ya ƙara da cewa wannan batu na buƙatar a dube shi cikin natsuwa da zurfin tunani domin fahimtar yadda za a inganta yadda ake amfani da albarkatun ƙasa domin su zama waton hanyar ci gaba mai amfani ga kowa. Ya jaddada cewa ya kamata a mai da hankali kan yadda za a tabbatar da cewa arzikin ƙasa yana amfanar al'umma baki ɗaya, tare da ƙarfafa zaman lafiya da ci gaba mai ɗorewa a ƙasar Nijar. Kamar yadda kuke ganin shi, gashi a cikin hoto yake wannan jawabi mai muhimmanci. Har ila yau a cikin wannan jarida za mu ga inda ƙungiyoyin mata na jihar Zinder sun bayar da gudunmuwar sefa 784,322 ga asusun ceto ƙasa wanda aka fi sani da FSSP a yayin bikin ranar mata ta jihar wato Nijar wanda aka yi shi ranar 13 ga watan Mayu. An mika tallafi ne a ranar Laraba 20 ga watan Mayu shekara ta 2026, wanda gwamnati de Zinder ta hannun gwamnan jiha Kanal Masallaci Mahaman Sani tare da halartar jami'ai da shugabannin ƙungiyoyi. Gwamnan ya yaba da wannan mataki na mata, wato na matan yankin, yana mai cewa hakan na nuna kishin ƙasa da haɗin kai wajen tallafawa ƙasa. Shi ma daraktan yaƙi na harkokin jama'a ya jinjina wa mata bisa irin gudunmuwar da suka bayar domin kare muradun ƙasa. Gwamnan jihar Zinder Kanal Masallaci Mahaman Sani ya karɓi takardar lambar yabo daga ƙungiyoyin ko ƙungiyar JCI saboda kyakkyawar tarba da shirye-shiryen da suka gudana yayin wani muhimmin taron matasa a yankin. Yayin karɓar shaidan wato na yabo ɗin, gwamnan ya ce wannan karramawa ta shafi ɗaukacin al'ummar Zinder ne ba shi kaɗai ba. Ya kuma yaba da gudunmuwar hukumomi, matasa da jami'an tsaro wajen tabbatar da nasarar taron da aka gudanar a yankin Damagaram. Waɗannan su ne kaɗan daga hotunan, watan hotunan rahotannin da muka kawo muku. Kamar yadda kuke gani, gashi kamar haka.
Tun da kan ziyarar da shi Prime Minister ya yi gurin buɗe gada, kamar yadda muke gani gashi haka, har izuwa kuma wajen wato bayar da kyaututtukan da mata suka yi, kamar yadda muke gani, na saifa 700,000 da wani abu da muka faɗa. Gashi kamar haka muna gani. Wannan shi ne a taƙaice. A har ila a cikin wannan jarida za mu ga cewa gwamnan Burkina Faso, ko mu ce gwamnatin Burkina Faso, ta gudanar da taron majalisar ministoci a yau Alhamis 21 ga watan Mayu shekara ta 2026 ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Captain Ibrahim Traore. Fadar gwamnatin ƙasar ta bayyana cewa taron zai duba muhimman fayiloli tare da ɗaukar shawarwari da suka shafi tafiyar da harkokin ƙasa da bunƙasa rayuwar al'ummar Burkina Faso. Hukumomi sun ce taron na gudana ne bisa manufofin juyin juya halin Revolution Progressive Popular, wato RPP, da gwamnatin ke bi. Kamar yadda gashi nan za mu iya gani a cikin hoto. Kamar yadda muke gani gashi a cikin hoto. Wannan shine yadda. A labarinmu na ƙarshe a cikin wannan jarida shine gashi kamar haka, inda suka rawaito cewa kasancewarsa mutum mai sauƙin kai da kula da jama'a, wato Mansur Alhaji Amani na da matuƙar sha'awar taimakon al'umma tare da fahimtar matsaloli da yankin Damagaram ke fuskanta. Hakan ne ya sa yake amfani da dukkan ƙoƙarinsa wajen ganin yankin ya samu ci gaba da ɗaukaka. Mutane da dama na kallon magajin garin Damagaram a matsayin jagora mai jajircewa wanda ke da ci gaba da tsayawa tare da al'umma domin kare muradunsu da kuma fuskantar ganin an samar da ci gaba mai amfani ga jama'a. Haka kuma al'ummomin yankin Mira da ke cikin jihar Damagaram suna bayyana Mansur a matsayin mutum mai ƙwazo da ƙarfin hali wajen kare buƙatun jama'a da kuma nuna goyon baya ga al'umma a kowane lokaci. Cikin waton wajen birnin Damagaram da sauran jihohin ƙasa, mutane suna jinjina masa bisa ayyukan alherin da ya kai yankunan karkara, ayyukan da ake ganin al'umma za su ci gaba da amfana da su har tsawon shekaru masu zuwa. Tarihin Mansur bai tsaya ba, wato tarihin Mansur ba zai taɓa gogewa a zukatan al'ummar karkara ba, duba da gudunmawar da yake bayarwa wajen inganta rayuwar jama'a. Wannan shi ne a taƙaice abin da wannan jarida ta kawo. To da wannan rahoto ne muke ga za mu ja birki a daidai wannan guri, sai kuma mun haɗu da ku a karo na gaba domin jin sabbin rahotanni wanda suke da ɗumi-ɗumin su, tun da wanda za mu samu muku faifan bidiyo da wanda kuma za mu karanto muku, da kuma abin da za mu yi jawabi gwargwadon hali kuma gwargwadon fahimtar mu akan al'amari. Da fatan Za ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo, za ku yi mana liking, sannan ku faɗa mana ra'ayinku akan waɗannan al'amura da muka kawo muku tun daga farko har zuwa nan. Ku sa mana ra'ayinku a comment section. Muna yi muku fatan alkhairi kamar yadda muka saba, da fatan kun ji daɗin wannan watan rahoto, ko mu ce wannan fayafayen bidiyo da abin da muka shiga sharhin jarida makaranto. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. A mu haɗu da ku a kashi na gaba.